Yawan case ɗin da muke yi na rigingimin aure, fitinanniyar mata da take damun miji, ta wahalar da shi, ta masa azaba, ita ce mai kyan da bata da tarbiyya. Shi mijin yana ganin kyan, amma kuma tana masa azaba da rashin tarbiyya.
Subhanallah, subhanallah.
To shi kuma yana ga in ya sake ta ya saki mai kyau, kuma ya zauna ana ana gana masa azaba.
Ana gana shi azaba.
To irin waɗannan muna da su, su suka fi yawa dama. Duk mutumin da ya ce mun matarsa ta fiye fitina, ta fiye rigima, to sai ka ga cewa a wannan faraje ɗauko kyakkyawa, amma kyanta kawai ya kalla, bai kalli shin ta yi islamiyya, ta yi boko, gidansu sun mata tarbiyya, kawai kyan ya kalla.
ko ba Subhanallah.
To kuma kyan sai ya zama kamar kyan ɗan maciji, ga ta da kyan da yake so, amma ko ba a yi mata tarbiyyar da za ta yi zaman aure ba. Wani kuma gani take in ma ta fita ai masoya gare ta da yawa. Wani ta taɓa gaya wani ofis ɗina, in ma ka sake ni kawai haƙƙin Allah zan tsaya in jira.
Ana jiranta.
Idda.
La ilaha illallah.
Ta ce amma na gama idda masoya suna nan da yawa, kai ma ka san alfarma ne ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To kaga irin wannan aure ai ba shi da daɗi, ana ga auren alfarma aka ma kana ta lallaba ta cewa in ta fita ma akwai Akwai wacce ta ce mun kuma, ta ce wallahi tana tafiya, ta ce da yake ba ta sa hijabi, lullubi take haka, ba ta rufe fuskarta.
Subhanallah.
To in ta yi lullubin nan, ta ce kafin ta abin nan mutum gudun biyar, ta ce sai sun mata magana kullum.
Subhanallah.
Allah ta ce ni mata aure ce, wai ba zawara ce ko budurwa ce, ni mata aure ce. Ta ce ina ga dai niqabin nan ne ma To kin ga da ya fiye miki.
Da dai ba sa. Gaskiya ne.
Yawa wanda zai ga ke ga wace iri ce. Ta ce amma samari maza ya fakin a mota saboda tana da kyau, a kallon da mutane suke mata da haka sai ake ta tare ta. To kaga wannan dama shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi cewa dan adam. To amma aka samu mai kyau, mai kyan hali, kyau biyu, ga kyan hali, ga kyan sifa, shine khalq da khuluq.
Khuluq, na'am.
To khuluq ya fi khalq muhimmanci. Hali mai kyau. Dama an ce mutum ai kyansa biyu ne, akwai kyan hali, akwai kyan sifa, Akwai munin hali, akwai munin sifa.
sifa, na'am.
To a nan ne sai mutane suka kasu huɗu: wani mai mummunan hali, mai mummunan sifa.
La hawla wala Dame shi.
Wannan shine wanda kowa baya so. Ba kyan hali, ba kyan sifa, uzu billahi. Wani kuma yana da kyan hali, kyan hali, amma kuma bai da kyan sifa. Shi kuma Allah bai wanda ya masa sai ya bashi hali mai kyau. Tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Masha Allah.
To wani kuma sai ka ga biyun duka, ga kyan hali, ga kyan sifa. Wani kuma ga kyan amma kuma ba hali.
Subhanallah.
Sai ka auro mace, kana ga kaje ka kashe kuɗi mai yawa ka auro mace saboda kyanta ka duba, sai kuma ka zo ka ga ba abin da aka koya mata zaman aure, bata iya ladabi ba, bata iya tarbiyya ba, bata iya tsafta ba, bata iya girki ba, bata san kiman miji ba, bata ma san zaman me take yi ba, bata ma san daraja auren ba. To kaga irin waɗannan abubuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce fazfar. Da ya gama lissafi sai ba da zaɓi, ya ce fazfar bi zati din.
Malaka, mu je kan wannan gaban na fasbar zata dini, yanzu mutum.